Yanzu misali abubuwan da suke faruwa a yankin Falastinu. A farko dai kai dai ka san har yanzu ka kasa gane hikimar da yasa Allah ya bari ake ta kashe mutanen nan. Kullum kashe mutane ake fiye da yadda kake tunani. Rusa gidajen su ake, tozarta su ake, wulaƙanta su ake, yunwatar da su ake. Ana sa musu kishin ruwa. Sannan duk wani hanyar da za su bi su samu wani tallafi babu shi, sai dai ka mutu a wannan yankin. Ko dai ka tashi kai jihadi ko kuma ka mutu. Kaga a wannan yanayin farkon ba ka taɓa gane hikimar Allah, amma hikimar tana nan. Me yiwa ta bayyana maka yanzu ko sai nan gaba. Amma shi Allah yana da hikima kan haka. Illa iyaka kai dai ka fahimci cewa shi Allah ba azzalimi ba ne. Ka fahimci cewa kuma babu wani al'amarin da yake tafiya yake kuɓucewa cikin ikon Ubangiji. Yanzu misali abubuwan da suka faru 'yan kwanan nan, duk wanda yake bin update da abubuwa da suke tafiya a yankin Gabas ta Tsakiya zai ga abubuwan da suke zuwa kwanan nan ba masu daɗi ba ne. Haka ne? Ba masu daɗi ba ne. Amma a hukuncin Ubangiji da hikimarsa akwai abin da yake so ya cimmawa. Amma wannan ka sani bai zama dole ka sani ba. Ka gane bai zama dole ka gane ba, amma shi Ubangiji yana da target. Ai wannan ka'ida da kaji ya ce inna rabbaka labil mirsad, ai ka fahimci inna rabbaka labil mirsad ba yana nufin ma sai an je kiyama ba. Kuma duk inda kaji an ce ina nan ina jiran ka, shi Allah baban ka zai kamo ka ba, kai ne zaka zo ka same shi. Yana da tsari. Yanzu misali abubuwan da suka faru kwanan nan na kashe ɗaya daga cikin jagoran Hamas wanda suke gwagwarmaya kwato 'yancin yankinsu da al'ummarsu. Duk wanda ya ga wannan abin ya san al'amarin bai mai daɗi ba. Kuma duk wanda yake kishin al'ummar musulmi da 'yan uwansa da suke yankin za ga abin bai daɗi ba, amma kuma Allah yana da hikima kan haka. Kuma sai da na yi nazari daga baya sai na gano kai fa Allah ya fi mu gaskiya. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah yana da hikima kan haka. Daga cikin hikimomin da Allah ya bayyana game da kisan wannan mutumin da ya kamata kai ka sani shine na farko an yaɗa ƙarerai da yawa a kansa kan cewa shine ya kitsa yaƙin faɗan harin 7 October. Shine da gaske ne, shine ya Sinwar ba shine. To bayan wannan kitsa wannan harin da aka zo aka fara rusa Gaza, to sai Isra'ila da Amerika sai suka fara yada propaganda da suka saba. Suka ce na farko ya yi tsokalo yaƙi, na biyu ya gudu baya yankin, ya tafi can Qatar ko Misra yana ta morewa da iyalinsa, ya bari ana ta kashe 'ya'yan talakawa. Wasu suka ce a'a, Isra'ila ma ta ce abin da ya sa ma bata kashe shi ba saboda ya ƙi fitowa fili a gansa, yana can tunnel yana ta ɓuya da shi da iyalinsa. Yasa an lura akwai wani bidiyo da aka sake bayan kashe shi, an nuna shiga shiga matarsa ga yaransa guda biyu suna fitowa daga cikin wani tunnel. Sai ga shi abin da suka faɗa da Allah ya tashi sai ƙaryata su, sai kuma ya ba da darasi ga duk mai hankali cewa idan kai shugaba ne kuma kai umarni da a yi wani abu, in gaskiya ne a fara ganin ka a gaba. Sai ga shi ta bayyana a shi tun 7 October mutumin nan da shi ake faɗa a Gaza, kuma yana fitowa a yi faɗa da shi ya koma, ya fito ya kashe na kashewa cikin sojojin Isra'ila kuma ya koma. Sai dai in zai fito yakan saka wannan abin da suke rufe fuskansu. To ranar da Allah ya kaddara zai karɓe shi, to shine ya fito a shirinsa ta kayan sojoji, wanda Amerika, wanda Isra'ila sai da ta yi yunkurin hukunta waɗanda suka saki bidiyonsa, suka yi saurin sakin update din da kayan sojoji a jikinsa, domin su sun so a ce abin da aka so a bayyana game da shi shine a ce an bayyana shi a cikin wani yanayi gashi nan gudu yake na buya, ba fitowa yana faɗa ba. Ka san yanzu idan aka ce an kashe ka, ka fito kana faɗa, menene sunanka? Hero. Kai jarumi ne. So da haka abin yawa Isra'ila zafi sosai. Da haka ga bindigansa, sai kuma abin ban mamaki bidiyon duka su suka sake da hotuna, ba wasu suka sake ba, su suka yi aikin sakewan, suka hutar da duk wasu mutane, suka hutar da Hamas, suka hutar da kowa wajen wanke shi ma Isra'ila ta wanke shi da kansu da kanta. Sai gashi an nuna shi yana zaune a kujera, Babban abin bakin ciki da Isra'ila ta gani shine su kansu sun kashe shi, ba su san ma shi suka kashe ba, saboda abin da yana fuska. Shi yasa kaga lokacin da ya zauna a cikin wannan kujeran, ai harbin sa aka yi a hannu, ya daura hannun, aka harbe shi a kafa, shine ya shiga wannan guri yana ya daura hannun, yana dan natsawa kafin ya sake fitowa. Shine wannan suka tura wannan drone din ta haska shi. Ai za ku ga tana haska, tana so ta tabbatar da waye kafin ta yi bombing din wajen. Amma da bata gane ko waye ba, yayi haka da sanda ya jefa wa drone din. Bata gane ko waye ba, sai ta yi bombing wajen. Bayan ta yi bombing wajen, dan da ta san shi ne ba za ta yadda ta kashe shi ba. Ba za ta yadda ta kashe shi ba. Ai ta san shi ne, kama shi za ta yi. To sai suka jefa wannan bomb din, sai tarwatsa wajen. Bayan sun tarwatsa wajen, sai suka zo suka buɗe fuska. Ah, to ai wannan Yahya Sinwar ne. Babban ma ba yadda za a gane ya zama musu barazana, sun ga fuskan shi, sun san shi ne, amma ba su yarda ba sai da suka cire yatsarsa, suka je suka sake gwadawa a menene ake cewa, suka gwada a lab ko thumbprint ɗinsa, tunda ya taɓa zama a prison nasu. Suka gwada don su tabbatar shi ɗin aka kashe kuma shi, wato ganin fuskar ba bai isa ba, don ka gane cewa mutumin ya daɗe ya tsaya musu a rai. To ashe wannan kisan da aka masa sai ya ƙara mai girma, sai ya ƙara mai kwarjini, sai kuma ya wanke duk zargin da ake akan shi. Kenan tunda har shugaba ne kuma ya yarda cewa bai yarda a kashe mutanensa su tafi lahira su kadai ba, shi ma a shirye yake. Ya nuna abin da yake kai gaskiya ne, ya kuma yarda da abin da yake kai. Shi kuma Netanyahu ina yake? Yana ce yana ɓuya. Ko da Hezbollah ta kai wani hari da drone ɗin nan nata, ta kai hari gidan shi, cewa aka yi ya daina fitowa fili, dai ya koma kwana gidan ƙasa. Da aka bai iya kwana yanzu haka ya bacci haka a gidansa, sai dai ya shiga ƙarƙashin tonan nasu ya yi bacci, yana tsoron harin Hezbollah. Ka zo daga wannan harin sun daina bacci, ai ba bacci ai. Yanzu hikimar a nan za ka gane cewa hikimar Ubangiji na ɗauke rayuwarsa ya fi hikimar barinsa. Ya fi hikimar barinsa. Domin Allah ya bayyana wani abin da aka daɗe ana ɓoyewa, kuma sai ya bayyana shi a cikin yanayin da shi ya so ya mutu a kai, don shi ya zaɓi irin wannan mutuwar. To ko ba komai ma malam, mutumin da ya kai shekara 60 da wani abu, to me yake jira a duniya? Shekarar 60 da wani abu. Amma kuma aikin da yake yi ko matashi ba zai iya shi ba. Kuma sai suka gano cewa galibi snipers da suke harba abubuwa wanda za a ga sana galibi an ce shi ne ma ke wannan aikin. Sniper na Hamas shi ke yi. Da shi ake fitowa yaƙin, da shi kuma tun 7 October shekara ɗaya ana yaƙi da shi a Gaza. To shi yasa ai da ya kashe shi, da suka kashe shi, su sun san cewa kisan shi ba zai kawo ƙarshen rigimar ba. Shi yasa ai da Isra'ila ta ce ta kashe Yahya Sinwar, sai ta ce amma duk da haka akwai sauran rina a kaba. Me yiwa akwai abin da zai sake faruwa mafi muni gare su, domin sun san suma ba za su yi kisa irin wannan na jagorori, manyan jagorori ga na Hezbollah har guda biyu, su ma wannan gasu har biyu zuwa uku, kuma su koma su yi bacci ba. Ai kai ka sani duk ai wanda ya hana uwar shi bacci, to shi ma ko rantsawa ba zai ba. Duk da kasantuwa akwai kurakurai, yes, a tafiyar su musamman kaka ɗauko Hezbollah, don Hezbollah wannan karan ne ta samu goyon baya ma albarkacin ma Hamas ɗin, amma ba wanda ke goyon bayan Hezbollah da abubuwan da take yi. Amma su Hamas ɗin duk da irin shirin da suka yi, ya kamata a ce shirinsu ya fi haka. An bayyana? Shirin ya kamata a ce yawa ya fi haka, ta yadda zai takaita wannan hasarar rayuka da tozarci da ake wa mata da yara. Ma'ana abin da nake nufi, ina ma dai ba yanzu suka bayyana ba, ma'ana sai sun ƙara shiri sosai. Ta yadda yanzu idan ka lura za ka fahimci cewa duk wani shiri da Hamas take yanzu, Isra'ila ta ci ƙarfin karya wani shashi daga ciki. Ba kuma yana nufin cewa ta gama da ita ba ne. Menene karo da karo an ce sai rago ko?
Da akuya ba za a iya ba. Kuma ka ga rago ya ja da baya, shirin fada ne. Ya kamata akalla da sun tabbatar da, duk da kasantuwan Allah kaɗai ya san tsara da suka yi ta yi. Domin misali, mun ɗan samu muhawara ɗaya daga cikin wasu malamanmu na Najeriya, Sheikh Mala Awal Mai Shago, da zama yi waya da shi saboda na ga wani karatunsa da yake magana game da issue ɗin harin October 7 October. Sai na ce, to ai kai ra'ayinka ya sha bamban da duk malaman kusan Najeriya, amma dai sai sa na kira ka ji dalilinka. To da ya ce shi yana ganin harin Oktoba kuskure ne. Ya ce saboda gashi nan harin Oktoba da aka yi din, ba wai ba ana cewa ba su ne akan gaskiya ba, su ne akan gaskiya. So amma shirin da suka yi yayi kaɗan wa Isra'ila, domin ƙasa ce wanda take da nukiliya, ga Iron Dome tana da shi, ga sojoji, ga miyagun makamai da duk ƙasashen la duk ko Saudiya ba ta da makaman da Isra'ila ke da shi. Ma'ana ko Saudiya ba za ta iya faɗa da wa Isra'ila ba, wanda ita gwamnati ne mai zaman kanta. To idan ka lura a nan wajen, sai ce to shi dalilin da ya sa kenan, ya ce da a ce shirin nasu ya fi haka, ma'ana sun ci gaba da ban abu a hankali, sun ƙara bunƙasa nan gaba. Duk da kai baka san kuma dogon shirin da suka yi kafin wannan lokacin ba. Ya ce mashi, eh to duk da haka eh na yarda da maganarsa, amma me yiwuwa wannan wata sharan fage ne. Mun yarda cewa musulunci ba zai sami izza da ɗaukaka ba gaba ɗaya sai Mahadi ya bayyana. Wannan gaskiya ne. Sannan kaga su ba kaman ɗaliban ba ne. Su ɗaliban kaga su suna da hanyoyin da suke samun makamai fiye da wa Hamas. To kaga su yadda su wa'innan faɗan zai ba su wahala, amma wa'incan ma suna da hanyar da suke iya samun makamai fiye da wa Hamas, amma sai da aka shekara 20 ana gwabzawa, sannan suka yi defeating ɗin Amerika, sannan suka kafa daularsu shekara 20. Lokacin wani ma ya cire rai, wani ma ya mutu. To su kuma wannan ba su da wannan istidadin. To kaga a nan dole za a sha wuya. Ko nasara za ta zo, za a sha bakar wahala. Tabbas haka ne, nasara za ta zo amma za a sha bakar wahala. Allah ya gafarta musu. Wannan ita ce mafi juhudi da suka yi. Wannan iya abin da suka iya ne, sun yi bakin kokarinsu ne don su ga sun samar wa addininsu da yanci da kuma al'ummarsu, kuma sun tafi a haka. Kuma dama ai manufar Ubangiji ba dole ba ne wai in aka fara fada ko aka fara wani gwagwarmaya wai sai kaga ƙarshen abin. Ko Allah ma ko annabi ma sai da Allah ya ce masa fa in ma nuriyannaka ba'da allazina iduhum aw natawaffayannaka, Allah ya ce fa ilayna yurja'un. Ko dai mu nuna maka wa'annan azzalaman, mu nuna maka ƙarshen sa kana raye, ko kuma mu ɗauki ranka ya zama bayan ka mutu ne abin zai faru. Haka ne tsarin Ubangiji ne haka dama. Duk abin da ka ɗauko shi na gaskiya, to galibi ma ba kai kake cin gajiyar shi ba, galibi wasu ne za su taso su ci gajiyar shi, amma dai kai ka fara gwagwarmayar. To ala ayi hala, yanzu kaga halin da Iran ta kai wa Isra'ila da kuma martanin da Isra'ila tawa Iran. Kana kallon martanin kai ka sa a tsorace aka yi shi, a tsorace aka yi shi. Kuma wannan ne karan farko da Isra'ila ta ji magana, da Amerika ta gaya mata magana kuma ta ji cewa ta nisanci wajajen nukiliya ɗin wa. Sai dai abin da zai biyo baya ne shine faɗan da aka yi wa Iran cewa ta kiyaye mayar da wani martanin. Dan idan ta mayar da martani, abin da zai biyo baya to zai zama dai ko dai Iran ko Isra'ila, dole za a yi ɗaya. Dan yanzu idan ta mayar da martani, abin da kuma zai biyo baya shine ramuwar da Isra'ila za ta yi, to shine daidai inda aka ce kar ta kai din, ina za ta kai. To ko dai ita Iran ta yi shirin tarewa, ta yi shirin in ta mayar da martani dama ta shirya wa wannan nan, ko kuma in ta mayar ba ta shirya ba, to karewanta ita kuma ya zo.
Wannan kuma wata sabuwar rigima ne. Amma ko ba komai mu muna goyon bayan Iran, Allah ya taimake ta. Ko ba haka ba? Muna goyon bayan ta, Allah ya taimake ta. Dama ba wani musulmin kirkin da zai ce zai goyi bayan kafiri yayi. Ga wanda yake koda ba cikakkiyan musulunci yake ba, amma inda yana amsa suna musulmi ne, ai gwamma ka goyi bayan shi da goyi bayan wani arne da shi kwata-kwata ma abinda kuke rigima akai ma bai yarda da ita ba. To shi yasa a nan wajen malai yake cewa to duk Ubangiji shine hukuncin ahkamul hakimin. Yanzu kaga wani kalma da Netanyahu yayi wanda yake tabbatar maka da cewa Allah ba zai bar shi ba, cewa zai yaki wa'annan, yace kowa ya tsaya musu, yace da Iraki, yace these devils, da Iraki da Yemen da Iran da waye, yace ko da Allah ne ya tsaya musu sai mu nasara a kansu. Abin da ya faɗa kenan, yace ko Allah ne ko Allah ke tare da su sai mu nasara a kansu. Kuma abin da ya kamata kai ka ƙara ganewa shine duk wani azzalimin in ya kasaita ko to ya fi jimawa kafin Allah ya kawo ƙarshen shi. Ai da man kaga mutum ya taso fa da Allah mai fada da ƙarami ne, amma in ya gawurta Allah ya kan bar shi. Kamar Fir'auna, kafin fa tasowan Annabi Musa shekara nawa aka yana kashe jarirai? Shekarun da yawa. Tun kafin a yaban Annabi Musa yake kashe jarirai, yake azabtar da Bani Isra'il, yake kashe mazaje, yake barin matan, yake bautar da su. Duk wani nau'i na kaskanci na wulakanci ya dora wa Bani Isra'il. To amma bayan tasowan Annabi Musa, sai da Annabi Musa ya yi gwagwarmayar shekara 40 sannan a kawo ƙarshen Fir'auna. Karka lissafa wancan shekarun da aka yi a baya na yi. To duk wani azzalimi wannan suna ce ta Allah, dama yakan bashi ya jima, sai ya gama tukuna, sai ga abu ɗan ƙanƙani Allah zai ga bayan shi da shi. Yanzu kaga dai idan kallon da Isra'ila take wasu Hamas da Hezbollah, ai tana ganin haka kawai za ta musu. Amma gashi nan ɗan hakkin da ta rena har yau gashi shekara ɗaya da wani abu bata iya kawo ƙarshen su ba da masu leƙen asirin. Wannan ita ce karan farko da aka fara wa Isra'ila leƙen asiri da ƙasashen Larabawa. Kanta ta ce ta kama masu wa Iran da sauran 'yan Hamas leƙen asiri cikin 'yan Isra'ilawa. Dama abin da zai faru kenan mana, tunda dama in zalunci yawa, in wasu ba sa goyon bayan ka, ai za su ba da liket ɗinka. Za su ba da liket ɗinka. Muna roƙon Allah ya taimake su ya kawo mana ƙarshen wannan rigimar. Kuma dama tsarin annabi ne, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce bada al-islamu gariban fa sayaudu gharib. Annabi ya ce musulunci ya fara yana bako, to haka kuma zai koma. Ya musulunci ya fara da tatata. Musulunci ya fara ne da haka haka, ya taso ba wani ƙarfi tare da shi. Da aka zo tsakiya sai Allah ya ba wa musulunci ƙarfi, sai ta zama sufafawa a duniya a wancan lokacin. A hankali bayan rasuwan annabi da sahabbai sai musulunci ya fara tafiya. Yanzu ku duba musulunci mu na yanzu, waye mutum ɗaya da zaka ɗaga yanzu a duniyan nan ka ce gashi ya gagari kafirai? Ba shi. Duk waɗanda suka san za su zama musu matsala sun kashe su. Sun duba irin su Gaddafi sun kashe, sun duba irin su Saddam sun kashe, sun duba irin su Rais, mai sunan shi na Misran nan, Mursi sun kashe. Sun duba irin su wane ne kuma? Kan ka kawo Osama. Wannan na maganar shugabanni ne, ba wata ƙungiya ba. Shugabannin ƙasashe ne wanda su gwamnati ne, suna za su yi amfani da gwamnati su ma su yaƙi wata gwamnatin. Kun lura irin su Mursi, duk wa'annan sun san za su za musu matsala. To shi yasa yau suke cin karansu ba babbaka a duniya, saboda duk wanda za su za musu ƙalubale sun gama da su. To amma annabi ya ce to musuluncin zai tafi ko a haka. To amma kuma sai Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, akwai kuma fadan ƙarshe. Amma ƙarshen al'amarin yana ga masu.